أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Har yanzu dai ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ana zaune ana zaman tattaunawa bayan yanda ita ƙasar Najeriya ta nema zawarci zuwa ƙasar Nijar, duba da so da take yi ta ga tsakanin Nijar ɗin da Najeriya an ƙara ƙulla wani al'amarin ci gaba da harkar kasuwanci da kuma wasu manyan abubuwa dai da ake yi da wanda bayan shekara 2 zuwa 3 aka samu raunin hakan. To a yanzu tabbas ƙasar Najeriya ta yi yunƙuro don ganin so take ta ga an ci gaba da wannan mutuncin da ake kamar yadda ake yi da, wanda dama wasu 'yan saɓani ne suka shigo a tsakani, kuma hakan yana ɗaya daga cikin abin da ya faru har wa'innan abubuwa suke ta faruwa. To kun ga wannan abun farin ciki ne. In dai hakan alkhairi ne, muna fatan Allah ya tabbatar kuma ya kau da shaiɗanin da yake a tsakani, ya sa wannan shiryan da ake ƙoƙarin a yi ya sa ya zama alkhairi a tsakanin ƙasashen guda biyun, da ita Nijar ɗin da ita Najeriya, ga dukkan ma ƙasashen musulmi na Afirka gaba ɗaya, na duniya ma gabaki ɗaya. Kuma a koda yaushe muna ƙara gode ma Allah. Mun san cewa lokacin da shi Tchiani ya yi juyin mulki a ƙasar Nijar, tabbas ƙasashe da dama sun fusata, sun ji haushi, abun bai musu daɗi ba. To ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fusata ita ce wato har da ƙasar Najeriya, ita ma ta nuna ɓacin ranta sosai, don a lokacin har ta yi iƙirarin cewa in aka bar ta za ta iya samun damar da za ta yaƙi ƙasar Nijar kawai saboda Nijar ta fita daga ƙungiyar ECOWAS kuma ta yi juyin mulki. To wannan dalilin ne ya sa mutane suka ga tabbas abin da ita ƙasar Najeriya ta yi ba ta kyauta ba. Hatta mutanen ƙasar Najeriya ma sun nuna rashin jin daɗinsu game da shi abin da shugaban ƙasar Najeriya ɗin ya aikata a lokacin yake furucin cewa zai yaƙi ƙasar Nijar. Wanda mutane da dama suna ganin cewa me bambancin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya? Duk ɗinmu duk abu ɗaya ne. Komai mun haɗa. Mun ba su aure, sun ba mu aure, muna zaune ga boda a tsakaninmu, su musulmai ne, mu musulmai ne. Hausa suke yi, Hausa muke yi. Abubuwa dai da dama mun yi sharing. Kuma ga dai abin ma da ya fi haɗa mu gabaki ɗaya shine musulunci. To kun ga maganan a yaƙi wane, a yaƙi wane ai bai taso ba. To tabbas muna farin ciki da wannan shiri da ake ƙoƙarin a ƙara yi, a dawo a jone, a ci gaba da al'amura wanda suka dace don a taimaki ƙasashen guda biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi.